Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ramin Mugunta, wanda marubuciyar Real Antin Beauty ta rubuta.
Ka ga a lissafin cikin ya zo daidai da lokacin da iftila'in da ya faɗa muku. Yanzu dai mominka da amminka har ma da daɗi da muka mun ce ba za a zubar da cikin nan ba. Ya ce mai yanzu dai mun ce a zubar da cikin. A zubar da cikin kuma Alhaji? Muktar ya furta da ƙarfi. Eh, a zubar da cikin. Kafin Alhaji ya ƙarasa magana da yake ƙoƙarin yi, sai ganin Muktar suka yi yawon tsulo daga saman katifar da yake. Ya haɗa hannayen shi waje guda yana faɗin, Alhaji don girman Allah ka ba su haƙuri, su taimaki rayuwata, kar a zubar da cikin nan. Wallahi ina son abuna, don girman Allah Alhaji ka taimaki rayuwata, na shiga uku. Alhaji ku yi haƙuri, na tuba na bi Allah na bi ku. Baki suka bi Muktar da shi suka saki suka bi Muktar da kallo, irin hawayen da ke zuba a fuskar shi yana sharewa. Gyara murya Alhaji ya sannan ya ce mai, Muktar, ka bani hankalinka ka saurare ni, ba wanda zai zubar ma da ciki, amma da sharaɗi in ka aminta. Ya ce, iya Alhaji wallahi na aminta, ni dai kai a zubar min da ciki, duk abin da za a yi. Sharaɗin shi ne za ka aure ta bayan ta haihu, in dai ba za ka aure ta ba, to tabbas zan sa a zubar da cikin nan. Aurenku shi ne rufin asirinku, don haka muna sauraron ka. Ɗan jin kaɗan ya yana bubbuga kanshi sannan ya ce Alhaji na amince, ni ko yau ne ma a ɗaura auren, in dai hakan zai sa a bar min cikina. Dariya sosai ya ba su amma sai suka kimtse, sannan Alhaji ya ci gaba da cewa ta yaya kake ganin za a muku aure da cikin a jikinta? Sai dai a jira in ta haihu. Ni dai Alhaji duk yadda kuka yi amma don Allah a bar min cikina, ina son ɗana. Amme ta kira shi da ɗana Muktar. Shiru Muktar ya yi kamar ba shi ne ke maganar cikin shi ba. Dariya sosai ya ba mu Amme ganin suna nema su zauta shi da dariya ya saka shi kashe datar gaba ɗaya. Sai da suka ga kiran ya katse. Ɓangaren Inna Asabe kam abin sai son barka. Boka ya maida ita matar shi ta ƙarfi da yaji, duk wata ɗawainiya tashi ya koma kanta. Sannan da ta mai laifi zai ware mata shegen duka ba ruwan shi. Yanzu haka ma zaune take gaban shi tana mishi complain ɗin ya jibge ta babu abinci. Tana yi tana zagin shi. Wani kalan wawan mari ya ɗauke ta da shi yana kwance bulalar da ke ɗaure a jikin barandar gidan. Haƙuri Inna Asabe ta fara bashi tunawa da irin dukan da ya mata shekaran jiya, saboda tsananin dukan da ya mata, har sai da ta suma kuma bai ƙyale ta haka ba, sai da ta farfaɗo da kanta saboda azaba. Bulala ya ciro ya fara zabga mata a ko'ina, kafin ka ce kwabo fuskar Inna Asabe ta canja kala, ta yi wani kumburi. Lafta mata bulalar yake har sai da ya tabbatar da ya yi mata lalas, sannan ya koma gefe ya bar ta cikin rana. Bukkar shi ya shiga ya ɗauko man gyaɗa da yaji ya haɗa waje ɗaya sannan ya zo ya ɗaga mata riga. Duk inda ya fasa mata bulalar sai da ya bi ya shafe mata man gyaɗar nan. Shatin mari da ya mata ya bi ya shafa man gyaɗa da yaji sannan ya ɗebo ruwan zafi ya barbaɗa yaji a cikin ruwan zafin sannan ya bar shi ya tafasa. Juyewa ya a cikin babban baho tukun ya zo ya ɗauke ta kamar jaririya ya tsunduma ta a cikin ruwan zafin. Wata kalar ƙara azaba ta yi idanuwanta suka firfito suka yi mula-mula. Dama ga Inna Asabe da manyan idanu kamar na Nufawa. Rankwashin ta yi da zobunan da ke hannun shi ganin tana son ta yi mishi taurin kai. Hakan ya dinga gana wa Inna Asabe azaba har sai da ya ga ta yi laushi sosai kamar ba ta da rai a tattare da ita tukun. Ya ɗebo kayanta da ita kanta ya watsa a waje. Al'amarin Salima kuwa ta samu duniya, yanzu ta manta ma tana da wata uwa mai suna Asabe. Tunda Atami ya kai ta Legas ya yasar da ita bai ƙara kula ta ba. Matan da yake bi su ya ci gaba da bi kamar koyaushe. Sai da ya zamto abincin da Salima za ta ci sai ta fito ta yi bara sannan take samu wanda za ta saka a bakinta. Satin ta biyu a Legas ta samu wata ƙawa mai suna Nanalle, ita ce ta ƙara wayar ma da Salima da kai game da zamantakewar Legas ɗin. Zuwa yadda za ta damƙi maza a hannunta ta mai da su bayi. Salima kuwa ta ɗauki shawararta don yanzu ta ƙara gogewa da wayewa, ta zama cikakkiyar 'yar iska mai lasisi. Akwai wani attajiri da ake kira Alhaji Attahir, da shi suke harka yanzu gida da waje. Rayuwa mai juyi-juyi, sakan ya zama minti, minti ya zama awa, awa ta zama sati, sati ya zama wata, wata ta zama shekara. Yau kimanin wata 5 kenan da faruwar lamarin. Hannatu ce zaune ta tsira ma cikinta ido sosai, Tana kallon yadda abu ke juyawa kamar ƙadangare a cikin cikinta. A hankali ta miƙe tsaye don ji take yi yana matuƙar damunta. Komai za ta yi sai da dabara take. Ga wani kalar bacci da mugun kwaɗayi da ke damunta. Babban matsalar ta ba ta ganin al'adarta. Rabonta da ta ga al'adarta har ta manta. Ɗakin Momi ta shiga ta zauna ta haɗa uban tagumi, tana tunanin ta faɗa ma Momi ne ko ta bar shi. Bata jima da zama ba sai ga Abba ya shigo cikin shirin zuwa aiki. Saboda ta yi nisa cikin tunanin da take ba ta ji shigowar shi ba. Sai da ya saka hannun shi ya cire mata tagumin sannan ta san ya shigo. Dota, da wannan tagumin haka, tunanin me yake yi? A hankali ta buɗe baki kamar ba ta son cewa komai ta ce, "Abba, ba komai." Shafa fuskar ta ya cikin tsananin tausayinta ya ce, "Dota, me zan siyo miki? Ko za ki ɗauko hijabi ki raka ni mu zaga gari?" Kamar abu ya sosa mata inda ke mata ƙaiƙayi ta yi saurin cewa, "Abba, zan raka ka." A hankali ta miƙe tsaye saboda cikin da take ji yana takura ta kamar a ƙirjinta yake. Ɗakinta ta je ta ɗauko hijabi fari doguwar ƙasa ta zumbula, sannan ta ɗauko safa da niƙaf ta saka, tukun ta fito. Wannan huɗubar Ami ce take yi duk sanda za ta fita ta dinga saka safa da niƙaf. Ta ce mata, shi yasa take sawa har ta saba. Wani lokacin in za ta fita haka nan ba niƙaf ɗin ma ji take kamar ba ta saka komai ba take yawo. Muktar kuwa komai yana tafiya mishi yadda ya kamata, kullum sai sun yi waya da Ami da su Alhaji, wani lokacin har da Hannatu. Ami saka ta take yi a ɗaki ta ce dole sai sun yi waya. Wani lokacin in ta ji muryar shi ba za ta taɓa samun kwanciyar hankali ba. Yanzu ma kwance yake yana barci, mafarkin da ya saba yi ne cikin 'yan kwanakin nan yake yi. Wani waje ne mai ban sha'awa sosai, daga shi sai wata budurwa farasal wacce ya kasa tantance ko wace ce. A hankali ya sa hannayen shi ya ɗago kanta kafin ya haɗa ido da ita ya maza ya farka a zabure. Salim da Ammar da suke zaune kusa da shi suka kalli juna ganin ya dafe kanshi. A tare suke tambayar shi lafiya, ya ce lafiya ƙalau, ya ba su amsa. Sannan ya miƙe ya shige toilet wanka ya fito ya zura jallabiya ya tafi masallaci. Haka rayuwa ta dinga juyawa, yau daɗi gobe akasin haka. Inna Asabe ce kwance ƙasar gadar Legas, ga laluri sun haɗu sun mata yawa har ba ta iya tantance ainihin abin da ke damunta. Duk ta rame ta jeme, ta yi baƙi sosai, idanunta sun faɗa kamar ba ita ba. Ga kuma ciki a jikinta don har ya fara girma, sannan ga ciwon S da likita ya faɗa mata tana da shi. Duk mabaratan wajen suna samun abin da za su saka a bakinsu safe, rana, dare, amma ita ban da ita saboda tsananin wahala ga yunwa. Ta fara tunanin ko za ta dawo gida ne, sai dai kuma idan ta tuna yadda ta bar gida abin na ɗaga mata hankali. Yau ma kamar kullum zaune take, kowa a kwanan layi suna jiran na Allah a ba su sadaka. Wani attajiri ne ya faka motar shi a gefe ya fito, 5,000 ya miƙa musu sannan ya tafi. Kokawa suka kama yi a wajen, wani ya ce shi ne zai raba, wancan ita ma ta ce ita za ta raba, har suka yi nasarar yadda Inna Asabe a ƙasa. Tattaka ta suka yi da saninsu saboda sun ce haushi take ba su sosai. Tun Inna Asabe na iya ihu har ta kai da ba ta iya ihu, sai dai ta ta nishi sama-sama. Jini ne ya fara zuba ta ƙasanta saboda wahalar da ta sha. Ci gaba suka yi da tattaka ta har sai da ta daina motsi, sannan suka fakaici idon mutane suka watsa ta a cikin kwata. Sanyin ruwan kwatar da ta ji ne ya sanadiyyar farkawarta. Miƙewa ta zo yi amma ta kasa, sai uban jini da ke kwararo mata kamar an zabure ta ta miƙe tsaye. Idanuwanta sun firfito suka yi manya. Cire kayanta ta fara yi ɗaya bayan ɗaya tana faɗin, "Ga mu nan, ga mu nan tafi." Haka ta dinga maimaitawa tana soshe-soshe. Wasu kalar ƙuraje ne suka fara fito mata a jikinta da ruwa a cikinsu. Duk inda ruwa ya fashe sai ƙurjin ya koma kamar ta ƙone. Gaba ɗaya jikinta da haka ya yi ta yi mata ciwo. Gashin kanta ta koma cizga tana ihu kamar kura. Kamar kura. Duk wanda ya zo ya ganta sai dai ya wuce, babu wanda ya ƙoƙarin taimaka mata. Kowa ta kanshi yake yi. ‘Yan jarida ne suka yi cincirindo a kanta suna ɗaukar ta hotuna. Kafin ka ce me, kafar yaɗa labarai ta ɗauka cikin ƙanƙanin lokaci. Duk inda ka bi ko ka tsaya za ka ji ana labarin Inna Asabe. Ita kuwa Inna Asabe da hauka ta yi hauka sai ta ruga kan titi a 60. Wata motar Ɗangote ce da ta take tafiya ba ji ba gani ta ɗauke ta, ta haye kanta. Sai da motar ta niƙe jikinta gaba ɗaya saboda ta maƙale ne a jikin ƙarfen da ke juya taya.
Duk abin da ke faruwa 'yan jarida sun ɗauka, wasu mutane ne suka samu waɗanda suke nan suke wajen don su ƙara musu haske a kan lamarin da suka ƙara musu haske a kan lamarin da kuma abin da ya wakana. Babu ɓata lokaci mutanen suka fara sanar da su duk abin da ya faru tun daga zuwanta Legas, yanayin yadda mu'amalarta da mutane da kuma yadda ta dinga bin jama'a ɗaya bayan ɗaya tana yaudarar su. Duk wanda ya ji labarin Inna Asabe sai ya yi Allah wadai da ita. Jama'a kowa na ta faɗin albarkacin bakinsa, haka Inna Asabe ta yi mutuwar wulaƙanci. Hannatu ce kwance abin duniya ya ishe ta, yanzu cikinta ya shiga wata na 8 kenan. Duk yadda ta kai ga daurewa kar ta faɗa ma Momi yadda take ji a cikin nata na mata, amma ta kasa. Wani lokacin cikin yana juyawa ji take kamar ta tsala ihu, duk da cikin bai fito ba, don ko alamar shi ba a gani ya shige ƙirjinta. Kalar ƙiba ta yi sosai domin komai nata na jikinta ya buɗe, ta yi wani kalar haske ta yi fresh. Duk wanda ya san ta a baya ba zai ce ita ce yanzu ba saboda canjawar da ta yi. Miƙewa ta yi hankali cikin dabara ta zuba dogon hijabinta a hankali take takawa saboda ciwon ƙafar da take fama da shi cikin kwanakin nan ga ciwon baya. Fatin Momi ta shiga ta tadda ta tana shiga toilet, fitowa ta yi ta shiga fat ɗin Ammi wacce ke zaune tana hutu don yanzu ta dawo daga kasuwa. Sallama ta yi, Ammi ta amsa, sannan ta tsaya daga waje tana jiran Ammi ta bata umarnin shigowa. Ta ce, "Hannatu, shigo mana." Shigowa ta yi ta zauna kusa da Ammi sannan ta ɗaura kanta a kafaɗar Ammi. Cikin karyewar zuciya ta gaida Ammi sannan ta ce, "Ammi, cikina yana damuna da juyi, ban san abin da ke cikin shi ba. Ga ciwon ƙafafu da kwankwaso, kullum da shi nake kwana da shi nake tashi. Ammi, don Allah ki taimaka min, ina jin zafi, sannan ƙirjina yana min ciwo sosai." Ta yi dashe maganar kamar mai koyon magana. "Hannatu," Ammi ta kira ta ta ce, "Na'am Ammi." "Kin taɓa ganin inda bawa ya tsere ma ƙaddararsa?" A'a, ta faɗa a sanyaye. "To kamar yadda bawa baya tsere wa ƙaddararsa, haka ba zai taɓa tsere ma abin da Allah ya tsara mishi ba. Hannatu, ki yi haƙuri ki ɗau ƙaddararki a matsayinki na musulma kuma mai imani. Kar ki kasance mai bijire ma umarnin Allah, ki kasance kuma mai gode masa akan ni'imomin da ya miki. Kin taɓa tunanin Allah zai haɗa ni da ke har mu gamu mu zauna waje ɗaya da ni da ke a cikin inuwa ɗaya?" Girgiza kai Hannatu ta yi sannan Amma ta ci gaba da cewa, "Kamar yadda ba ki taɓa tunani ba, ni ma ban taɓa tunanin hakan ba, sai dai ban cire tsammani ne daga addu'a ba, Allah ya bayyana min ki. Ke ce farin ciki na da duk komai nawa. Soyayyar mahaifinki ita ta juye ta koma kanki. Da Allah ki yi tawassali da sunayen Allah tsarkaka. Insha Allahu Allah zai kawo miki mafita cikin gaggawa, kin ji? Hannatu, duk abin da za ki yi, kar ki cutar da cikin da ke jikinki. In kika yi hakan ban yafe miki ba. A matsayina kenan na mahaifiyarki kuma kina ɗauke da cikin wata 8." Wata kalar zabura ta yi tana faɗin, "Ciki, Ammi, ciki fa kika ce? Wallahi Ammi ban da ciki. Haba Ammi, don Allah ki faɗa min. Kalli fa ki gani." Ta cire rigar da ta ajiye a jikinta a matuƙar harzuƙe tana faɗin, "Wallahi Ammi ban da ciki, don girman Allah Ammi, ki ce min wasa kike yi ba ciki ba ne. Ammi, don Allah ki faɗa min." Ta faɗa tana wani kalar kuka mai ban tausayi. Kuka take yi iya ƙarfinta tana dukan cikinta tana faɗin, "Ammi, ki taimake ni, ki kai ni a cire min cikin nan. Ammi, ba na son shi, na tsane shi, don Allah ki taimake ni a cire min cikin nan kin ji Ammi?" Ta faɗa tana kwanciya a saman jikin Ammi. Ita ma Ammi tausayin Hannatu ne ya kama ta har take ganin bata kyauta mata ba da ta faɗa mata da wuri. Da bata faɗa mata da wuri ba. Momi da ke iya jiyo kukan Hannatu a fat ɗinta ta fito a hankali. Hankali a matuƙar tashi da gudu ta shiga fat ɗin Ammi. Sabida nan ne take jiyo kukan Hannatun. Tun kafin ta ƙarasa ta fara jiyo surutan Hannatu akan a cire mata cikin nan ba ta son shi, ba ta ƙaunar shi. A hankali Momi ta sanya tishu ta share hawayen da ke gangaro mata. Tsananin tausayin yarinyar ya kama ta. Shi yasa ta shiga fat ɗin Ammi bakinta ɗauke da sallama. Wajen Hannatu ta tafi ta ɗaga ta daga kwancen da take tana kuka. Hijabinta ta zura mata sannan ta amshi key ɗin motar Ammi saboda tana wajen wanki. Saka ta ta yi cikin motar ta shiga gidan baya sannan ta shiga ita ma. Motar ta yi wuta ta fita daga gidan. Asibitin Dr. Islam ta kai ta sannan ta bar ta a cikin motar.
Shiga ciki ta yi ta tadda babu wani layi. Kiran wayar Dr. Islam ta yi ta sanar mata ga ta nan ta ƙaraso. Bayan ta fito suka jera zuwa ofis ɗinta. Bayanin abin da ke tafe da ita ta yi mata, sannan ta ci gaba da cewa, "Don Allah dakta, ki tabbatar kin ba ta kulawa. Sannan cikin dabara ki sanar mata nan ba da jimawa ba cikin zai fita da kanshi. Ki yi mata dabara sosai don Allah." Murmushi Dr. Islam ta yi sannan ta ce, "Kar ki damu Hajiya, yanzu ina Hannatun?" Ta ce tana cikin mota, sannan ki ƙara duba lafiyar cikin. To kawai Dr. Islam ta ce sannan suka fito da Momi. Cikin motar suka yi, Momi na daga waje. Nan Dr. Islam ta yi ma Hannatu dabara sannan ta ƙara da cewa nan da 'yan satuttuka zai fito da kansa, ba sai an cire miki ba kin ji. Sannan ki ci gaba da cin abinci yadda zai fito kamar kin yi kashi. In ba haka ba, ba zai taɓa fitowa ba kuma zai ta baki wahala ne. Ko kina son ki mutu da shi ne? Girgiza kai Hannatu ta yi sannan ta ce, "Dakta, kin ce zai fito da kanshi ko? To ki sa min ranar fitowar shi. In bai fito ba ni da kaina zan zo ki fito min da shi." Ba Dr. Islam ba ta Momi sai da ta yi murmushi saboda jin irin abin da Hannatu ta ce. Ai kuwa akwai daga kenan. "Dakta, kin yi shiru, ni dai ki sa min ranar da zai fito don Allah." "Kar ki damu, nan da sati 3 zuwa 4 zai fito. Ke dai kin ji, ki ci gaba da za ki ji yana juyawa. Kin gane? Zan zo in taya ki fito da shi ma, kar ki damu in lokacin ya yi." Tabɗijan dakta, yanzu cikin har wani ciwo zai yi don Allah? Dafe kai Dr. Islam ta yi saboda ta fara jin abin da ya fi ƙarfinta. "Eh, zai yi ciwo mana na ce. Da kin fara jin ciwon cikin ki kira ni, ga wayata ma zan baki. Ki samu ki dinga yin game ko? Ko ina tsaka da game ɗin ne ko kina tsaka da game ɗin ne kika ji ya fara miki ciwo. Kawai ki kira ni kin ji, ni kuma zan zo in taya ki fito da shi."